Jama'a, yanzu dan Allah wannan yarinyar bata man karama ba.
Yadda birthday Iman Sani Danja ya ƙayatar, G-Fresh ya basar da wata yarinya da tace tana son sa, wai ta mai ƙarama. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine birthday Iman Sani Danja fa ya ɗau wani sabon salo, inda aka ga ta gudanar da birthday in Korean style, wato da salo irin na ƙasar Koriya. Lalle Iman Sani Danja ta yi fice a wannan shekara, domin kuwa wannan birthday nata ya bar baya da ƙura, ko kuma mu ce ya bar tarihi, saboda ba a taɓa samun ya ga celebrity wanda ta gudanar da irin wannan birthday ba, domin an ga ta ɗauki ƙawayenta da 'yan uwanta sun je gurin cin abincin ƙasar Koriya, wanda hakan ne ya sa mutane da dama suka yi ta cece kuce kan wannan lamari, suna sa albarka. To baya ga haka kuma, daga nan manya-manyan celebrities kama da mamanta da babanta sun taya ta murna ƙaro shekara da kuma sauran addu'o'i da suka yi ta yi mata da sauransu dai. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu za mu kai ku ga faifan bidiyon. Kana daga nan kuma sai mu zo mu karanta comment section. Barka da dawowa. To baya ga wannan abu kuma, daga nan kuma ga comment section nan za mu leƙa, inda daga farko Mansura Isa ne ta yi wallafa ta ce, "Happy birthday my love Iman Sani Danja. Allah ya sa ki gama da duniya lafiya, Allah ya rufa miki asiri duniya da lahira, amin. Allah ya tsare ki, Allah ya zama gatanki, Allah ya haɗa ki da rahamarsa. May Allah guide you, amin." To daga nan kuma sai aka fara a comment section, inda Dai Ura ta ce, "Happy birthday Iman, Allah ya raya mu tare da amincin Allah, amin." Sai fagen Kaniyo suka ce, "Allah ya ƙara wa rayuwa albarka." Sai Timas ta ce, "Ko dai ke drama lover ce?" Sai daga nan kuma Official Uthman Hassan Dabo ya ce, "I love seeing you smile, it brightens up everything." Sai Mahanur Online Store ya ce, "Rayuwa na gudu, na fa tuna sanda aka yi bikinku da wayauna muka je Nebo muka aro bidiyon bikinku. Ban manta har da red night aka yi, ga diyar fari da diyar fari ta zama budurwa, masha Allah." Kana daga nan kuma sai Aisha Muhammad Bala Owan ta ce, "Where is this place please Mansura Isa? I want to go too. Duk nacin Iman Sani Danja akan Koreans, I think she never reach my level pass." Kana kuma sai Fatima ta ce, "Masha Allah." Daga nan kuma Zara Thrift Bakery ta ce, "But wallahi this is beautiful." To kaɗan daga cikin comment section ɗin kenan. To muna fata Ubangiji Allah ya rayar Iman Sani Danja, amin, da kuma sauran 'yan Kannywood baki ɗaya. To labari na ɗumi-ɗumi kuma, labari na gabanmu shine G-Fresh ba ya basar da wata yarinya, inda ya ce ta masa ƙarama, wanda ana can yanzu haka ana ta rikici a masana'antar TikTok. G-Fresh Kano Star Material dai, wannan wata masoyiyarsa ce ta taso tun daga garinsu, inda ta zo ta ce ita kawai G-Fresh take so. Amma kuma sai dai G-Fresh ya watsa mata ƙasa a ido, inda ya ce mata ta masa ƙarama da sauran dai wasu abubuwan comedy da suka yi. Ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon sai ku gani wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mini subscribe.
Kana talla na kuma ni kai nake so na aura, ya haka ne?
La ilaha illallah. Jama'a, yanzu dan Allah wannan yarinyar bata man karama ba.
A ba dai wani irin karama.
A nan Juyo nan ma, ni abinci na ba nake ci.
To ya zaka ce na ma karama? Ya haka ne? Ban gane ba. Ai ba daga nan ake ganewa ba.
Yanzu dan Allah jama'a ku ga wannan karamar yarinyar ce ni take so ta aura.
Ni wallahi kawai ni kai nake muradin aure wallahi.
Daga sai abin da fans ɗin mu suke so ne. So amma kun ga wannan baka kyakkyawan tana tahowa ta fara dukunkuna ni kamar wani kuli kuli. Kuli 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 kuli. So muna nan a wani ɓangare na santan Marke. Duk mai tsiren da yake siyan muku da tsire babu albasa, ku daina siya. Daga yau sai yau, duk wani mai nama, mai gasa nama da yake siyan muku da nama babu albasa, to ku daina siya. Saboda ita albasa da kuke ganinta, maganin mutuwa ne kawai ba ta yi. In ji ni, ni Dr. G Fresh Charlemagne, mai gida da sola. Mai gida da sola ne ke muku wannan bayanin a halin yanzu. Duk wanda yake cin albasa, albasa alfaninta na da matuƙar mahimmanci, na da yawa. Albasa in dai kana cinta, ba za ka mutu da wuri ba, musamman in kana exercise. Yauwa, albasa na da matuƙar mahimmanci, amma fa a guji wajen in an je an ci albasa wanda su kuma ba su iya tsaftar baki ba. Su je wajen sabgar kiss a dinga goggocewa mai faru. Ba haka nake nufi ba. Da tafarnuwa da albasa suna da matuƙar mahimmanci, musamman a lokacin sanyi irin yanzu. Saboda me? Saboda haka ko me za ku ci, ku tabbata kun yi amfani da albasa. Musamman ni in zan ci albasa, da mai lawashi nake amfani. Albasa wacce ta fi amfani a jiki, irin mai lawashi ƙananu ƙananun nan, ƙananu ƙananun nan, ka dinga cin har lawashin. Yauwa, wannan ilimi ne nake baku fa. Duk wanda ya bai amfani da wannan ilimin nan zai ci kutumar ubansa ba. Ina gaya muku fa.
To ma sauraro, a nan muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai cewa birthday Iman Sani Danja ya ƙayatar a halin yanzu, inda mutane da dama suka ta sanya musu albarka. Ganin yadda birthday ya burge mutane, mutane sun sa albarka sannan kuma sun ji daɗi. An samu comment mai yawa da kuma nagari. Kana daga nan kuma kun ji cewa shugaban Marke na faɗin Najeriya ya ce wata yarinya bata mai ta masa ƙarama saboda wai ya ga jikinta bai da girma sosai. Lalle Kano Star Material G Fresh ba ya ɓallo ruwa, inda ya bayyana cewa lalle wannan yarinya ba sa'arsa ba ce, amma kuma yarinyar ta nace sai ta so G Fresh kuma sai ya so ta. To ma sauraro, na muka karkare labarin. Kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.